Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan kowa ya yini lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan karatu da zan yi, zan nuna muku filter da za ku saita domin ku ringa samun tokens da za su iya muku 50x, 10x, 20x da shauransu. Abin da nake buƙata da ku shine ku danna mana alamar ƙararrawa domin dukkan bidiyon da muka ɗora da kun gani za ku samu. Sannan kuma za mu fara yin karatu akan ilimin DEX na advanced class. Duk wanda yake da interest, zan ajiye link a comment section na group ɗinmu, sannan kuma zai iya mini magana direct ta DM. Idan ya shigo group zai ga number ta, sai ya ɗauka sai ya mini magana. Abin da muke karɓa ba wani abu bane ba, kawai muna karɓa ne just saboda a sai datar da za a ringa koya muku karatun. Kun gane? Yanzu idan muka shigo cikin Chrome, za mu shigo cikin Chrome, za mu yi searching ɗin DEX Screener, sai mu sa www DEX Screener. Ga DEX Screener nan, sai mu shiga cikin DEX Screener. Idan muka shigo cikin DEX Screener, nan gurin gashi shine ainihin page na DEX Screener. To sai mu taɓa nan gurin. Idan muka taɓa, za mu jira DEX Screener ta riga da ta buɗe. Idan muka jira DEX Screener ta buɗe, gashi nan ta fito ta buɗe, za ku gani gashi nan an ce wasu tokens ɗin, gashi wasu tokens ɗin sun riga da sun yi wannan awa 2, 6 hours, 22 hours, 5 hours, 12 hours ko? To ba a irin waɗannan tokens ɗin ake samun wannan rabon da ake iya a samu XX masu yawa ba. Kun gane? Ba a irin waɗannan tokens ɗin ba ne ba, saboda already waɗannan tokens ɗin an riga da an yi trade ɗinsu, an yi trade ɗinsu, an yi trade ɗinsu, an samu riba. Idan kana so ka samu wannan XX ɗin da yawa, abin da za ka yi sai ka jawo haka. Idan ka jawo haka, sai ka zo nan gurin. Gashi bara na nuna muku, sai ka zo nan gurin da aka sa new pairs. New pairs. Idan aka ce new pairs, ana nufin tokens wanda suke sababbi da aka ƙirƙira. Kun gane? Sababbi da aka ƙirƙira. Kun gane? To sai ka ce to bara ka taɓa nan gurin domin ka yi generating ɗin new pairs, tokens wanda suke new pairs. To idan ka sa haka, za ka ga za a ɗebo maka wasu kalar tokens ɗin, sai ka ga yanzu kamar wannan, wannan dukansu, wannan duka sababbi ne. Kun gani? Kun gani? Kun ga duk sababbi ne ko? To wani zai ce a waɗannan tokens ɗin a su ake samun wannan XX ɗin mai yawa? A'a, ba a su ake samun wannan XX ɗin mai yawa ba. Waɗannan majority irin waɗannan tokens ɗin da suka zama live da daɗewa, za ka ga wani bai fi a samu 1x, 2x, 50% ba a kansu ake haƙura da trade, ake haƙura da trading. Kun gane? Bai fi a samu 1x, 2x ake haƙura da trading ba. Kun gane? A su kalar waɗannan tokens ɗin. A kalar tokens ɗin da ake samun wannan XX ɗin masu yawa na daban ne. Kun gane? Na daban ne su, inda a cikinsu ne za mu tafi mu je mu yi wannan karatu. Sannan kuma a wannan kasuwa da take tafiya a haka, ya kamata a ce ku kula, ku tsaya ku san abin da kuke yi, saboda kun ga yacce kasuwa take faɗuwa, yacce kasuwa take faɗuwa, ana cikin tsantsar bear cycle yanzu. Kun gane? To ya kamata a ce ku tsaya ku kula akan dukkan abin da za ku yi investing na daga kuɗinku, kada ku ringa ɗaukan kuɗaɗe masu yawa ku ce za ku jibga wa kasuwa. Idan kuma kai sabo ne, bai kamata a ce za ka kuskura ka ce za ka yi trading ba. An ce knowledge first before capital. Ko da a ce dala dubu nawa ce da kai, matuƙar ba ka da ilimin shiga kasuwa, ba ka da ilimin money management, ba ka da ilimin risk management, ba ka da ilimin trading plan da strategies, to wannan kuɗin naka lokaci ɗaya za ka rusa su. To amma idan kana da ilimi, za ka ga ko da a ce loss ɗin ya taso maka, kana da discipline ɗin da za ka iya control ɗin kanka kuma ka ci gaba da making a kasuwa. Dalilin da ya sa za ku ji an ce majority na mutanen da suke wannan harka wasu ba sa samun kuɗi, za ka ga wani ya daɗe baya samun kuɗi, matsalar ɗaya ce, wallahi rashin ilimi ne. Rashin ilimi ne duk yake haddasa wannan abu. Mutanenmu suna da wata matsala, za ka ga mutum ya shigo sabo, kawai in ya fahimci yacce ake buɗe wallet, in ya fahimci yacce ake swapping, kawai shi shikenan sai ya ringa samun kuɗin shi da yake kasuwanci ko wani abu, sai ya ringa depositing a wallet ɗin shi. Idan ya yi depositing a wallet ɗin shi, sai ya zo ya ringa can, in ya ga sun sa signal ya ce zai shiga wancan group ɗin, in ya ga sun sa signal ya ce zai shiga wancan group ɗin, sai ka ga kafin ya aune Sai ya samu koma baya sosai akan harkar kasuwancin shi da sauransu. At least idan ka zo wannan harkar, kana so ka iya ka ƙware a wannan harkar, kamata a ce ka ba wa kanka wata 5, wata 5 cir kana koya, ka yi basic class, ka yi advanced class, sannan ka fahimci menene tsantsar abin da ake nufi da risk management da money management da strategies da analysis, sannan ka fara investing ɗin kuɗinka. Kun gane? To yanzu abin da za mu kalla, sai mu kalli wannan gurin da aka sa newest. Newest ana nufin kana so ka samu sababbin tokens yanzu wanda ba su daɗe da funding curve na migration ba, sai ka ce to bara ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, za ka jira za a yo maka sorting, za a fito maka da wa'innan tokens ɗin. To za ka iya yin wani abu, sai ka ce to tunda kai akan Sol kake so ka yi trading ɗinka, sai ka ce to bara ka taɓa nan gurin. Kun gani wajen da aka sa explore ɗin nan? Sai ka taɓa wajen da aka sa explore, sai ka mai da shi ya zamana iya sababbin tokens da suke kan Solana blockchain, iya su za a ɗebo maka. Ba ka son irin na su wani Ton, irin su wani Sui, irin su na wani wannan wancan wanne. Ok, sai mun koma, to mun dawo daga farko. Sai mu jawo haka, yawwa, sai mu jawo haka, sai mu zo nan wajen da aka sa new pairs, sai mu zaɓi new pairs, sai mu zo sai mu taɓa nan wajen newest ɗin nan. Idan muka taɓa, sai mu jira, yawwa, za a kawo mana iya tokens wanda suke kan me, wanda suke kan Solana blockchain. Wanda suke kan Solana blockchain nan suna kan DEXs da dama. Akwai wanda suke kan Pump Swap, akwai wanda suke kan Raydium, akwai wanda suke kan Orca, akwai wanda suke kan Meteora BDC, akwai wanda suke kan da shauransu dai, duka su ne nan gurin. Amma za ku ga majority wa'inda suka fi a kasuwar su ne wanda suke kan wacce, wanda suke kan PumpSwap da kuma wanda suke kan Meteora da kuma wanda suke kan Raydium. To abin da za ka yi, sai ka taho haka. Idan ka taho haka, ga shi nan gurin an sa profile. Kun gane, an sa profile, profiles, profiles. To a nan gurin abu biyu ne zai zo maka. Scam tokens kake so ka yi trading ko kuwa normal tokens kake so mai kyau ka yi trading? To sai ka danna wajen profile ɗin nan. Shi ne za a kawo maka iya tokens waɗanda suka biya DEX Screener, suka yi updating ɗin profiles ɗinsu, suka sa X handle, suka sa Twitter da sauransu. Kun gani? To ga shi a nan gurin, kun ga ana ta ɗebo mana waɗannan tokens ɗin. To yanzu abin da za ka yi, sai ka zo ko kuma meye, sai ka zo sai ka ce to bara ka taho nan gurin, sai ka zo wajen da aka sa, ga shi nan an saka abin da ake cewa filter. Kun ganta nan filters, an ce filter. A nan ne za ka sa adadin market cap da kake so da adadin wannan, adadin market cap da kake so, adadin wannan da kake so, liquidity da sauransu. To sai ka taɓa wurin da aka sa filter haka. Idan ka taɓa wajen da aka sa filter, ga shi mun zo, sai ka ce to minimum tokens ɗin liquidity ɗin shi kana son wanda yake $10,000. Sannan maximum kana son wanda yake da kamar 16K liquidity. Kun gane? Sai ka ce to a nan gurin market cap kenan, kana son wanda bai fi irin 40K market cap ɗin shi ba. 40K to 100, 100,000 kenan. Kun gane? Sai ka ce to. Sai ka zo nan gurin da aka sa apply. Ga shi nan an sa apply. Sai ka taɓa gurin da aka sa apply. Idan ka taɓa gurin da aka sa apply, a nan ne za a ɗebo maka wa'innan tokens masu wannan abubuwa. To kun gani? Kun ga an ɗebo mana su wa'innan tokens ɗin. To a nan gurin da kuke gani duka wannan tokens ɗin, a su za ka tsaya ka ɗauka, ka kalla, ka duba abubuwan da ya kamata. Kun gane? Na farko, tun daga kan abu na farko da yake da muhimmanci a nan gurin shine akwai abin da ake ce masa transactions. To yanzu mu ɗauki wannan ARCHY ɗin, mu ce to bara mu ɗauki wannan tokens ɗin, ga shi, ga shi nan. Sai mu ce to bara mu gwada binkita wannan tokens ɗin. Sai mu ce to bara mu shiga haka. Idan muka taɓa kan shi, ga shi ya riga da wannan tokens ɗin ya riga da ya buɗe. To abin da za ka fara kalla, duk da sabon tokens ne, abin da za ka tsaya ka fara kalla a tokens ɗin shine me? Volume za ka fara kalla. Volume za ka fara kalla, ga shi. Kun gani?
Volume, an sa volume $175,000. Volume za ka fara kalla. Sannan kuma amfanin profile da na sa muku shine, na farko kun ga yana da website, na biyu akwai Twitter, sannan na uku akwai Instagram maimakon Telegram kenan. Za ta iya yiwuwa wani labarai ne ya faru a Telegram, sai aka a Instagram sai aka yi amfani aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. To bacin ka duba wannan abubuwan, sai ka zo nan gurin wajen chart ɗin shi, sai ka zo nan wajen da aka sa chart, sai ka taɓa chart ɗin shi ka gani. Idan ka duba chart ɗin shi, to kun ga abin da muke so mu gani nan a 15 minute time frame, sai mu mai da shi 5 minute time frame tunda yayi almost mintuna. Kun ga abin da muke so mu gani, ya zamana a ce chart ɗin an samu me? An samu selling, an samu me? An samu pressure na sell. Kun gani? Kun ga? Kun ga haka? Kun gani haka? Kun gani? Shi ne yake nuna an samu pressure na buy da kuma pressure na sell. Kun gane? An samu pressure da buy da kuma pressure na sell. To sai mu ce to tunda haka ne, sai ka zo nan wajen transactions, ga shi wajen transactions inda na taɓa, sai ka buɗe wajen transactions ɗin wannan tokens ɗin. Idan ka buɗe transactions ɗin nan, abin da ake so a gani, ana so a ga yawan adadin masu siye ya fi yawan adadin masu siyarwa. Kuma idan muka duba a nan ma za mu ga haka ne. Kun ga na farko, kun gani, kun gani, kun ga duk masu siye ne wannan. Amma me kuma meye matsalar? Ba a shiga da manyan kuɗi. Mu kuma abin da muke so mu duba shi ne muna so mu ga wallet ɗin da suke siye, manyan wallet ne suke siye, kuma sababbin wallet irin waɗannan wallet ɗin, ba irin wannan ta biyun. Kun gane? Irin waɗannan su ne suke siye. Sannan kuma ba ma so mu ga wannan kalar wallet ɗin, bara na nuna muku ita tana siyarwa. Wannan kalar wallet ɗin, bara ku ganta, wannan gata. Saboda wannan wallet ɗin ta ƙasan tana nufin mai baƙi-baƙin nan, wannan alamun wallet ɗin dev ne. Kun gane? To bacin ka duba wannan, sai ka zo sai ka duba social media handles ɗinsa. Sai ka duba me na ce muku, sai ka duba Twitter shi. Idan ka zo Twitter, ga ta nan gurin. Ga shi nan Twitter handles, sai ka tafi, saboda me? Wannan tokens ɗin da kuke gani